Fulsa ƙungiya ce ta 'ya'yan Fulani da ke karatu a makarantar koyon jinya da ungozoma ta jihar Kebbi. Sun shirya taron gangamin duba marasa lafiya tare da basu magunguna da shawarwari kyauta.
Ku ci gaba da yadda.
Manasa wata rugga ce da ke fuskantar matsalolin rashin asibiti, ba su da makaranta, babu lantarki kuma babu famfuna na zamani. Sai dai suna da azuzuwa biyu kacal da suke gudanar da karatun addini a ciki. An gabatar da gangamin a ruggar Manasa da ke cikin gundumar Gulumbe, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Ƙungiyar Fulsa tare da rakiyar ƙungiyar Kefiya sun isa ruggar Manasa, an kuma tarbe su cikin farin ciki da girmamawa. Take mutanen garin suka yi sanarwa cewa kowa ya fito domin a duba shi a kuma ba shi magani tare da faɗakarwa ga masu neman kulawa ta musamman.
Mun zo ne mu duba marasa lafiya da ke wannan ruggan, sannan mu raba musu gidan sauro da magunguna.
Kamar ƙarfe 2 ka sha, sannan kuma zuwan mangariba sai ka sha wanga shi kuma.
Wannan shi kuma da safe da rana.
Wannan effort nasu da irin ƙoƙarin da suke yi, ya kamata a ce gwamnati ita ma ta kula, ta shigo ciki domin ta taka wata rawa mai muhimmanci akan kula da lafiya kuma da ilimi na mutanen karkara, musamman and medical education.
Na biyu, don Allah muna kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙari ta sama musu makaranta ko da aji uku ne a fara, domin yaran nan a samu a ceto rayukansu, su samu ilimi na zamani domin a amfana da su. Suna da yara sosai kuma suna da ƙoƙari da muka bincika, suna da ƙoƙari akan karatu addini, domin ga su suna da aji biyu wanda suna karatun addini. To irin yadda suke karatun addini nan, ya kamata a goya ilimin zamani ya biyo tare da su.
An gudanar da jawabai masu jan hankali da kuma kira ga gwamnati da ta waiwai waɗannan al'umma. Bayan kammala duba marasa lafiya da kuma basu magunguna, an rarraba gidajen sauro ga magidanta kimanin 50 domin samun garkuwa ga zazzaɓin cizon sauro.